Baya shan komai. Sai dai idan wani abu ne ya shiga jikinsa. Ka zo ka rama musu zagi ne.
Allahu Akbar, rai baƙon duniya, Maijidda Muhammad kenan, wadda aka fi sani da Fulani a cikin shirin Labarina, wacce ta fito a matsayin matar Sarkin Gabas. Majiyoyi masu kusanci da marigayiyar sun bayyana cewa ta rasu ne bayan fama da jinya a 'yan kwanakin nan. Hauwa'u Musa Adamu, wato Kilishi, a cikin shirin Labarina ta tabbatar wa Albarka Rediyo rasuwar abokiyar sana'ar tasu.
Wanda ina bikin 'yata a yau ɗin nan, gobe ne ɗaurin aure. Wallahi kusan rasuwan Fulani ya tsayar min da komai. Na ji rasuwanta sosai fiye da inda ake tunani saboda zaman da muka yi ƙarshen nan da muka gama wannan labari na kusan sallaman da muka yi wa junan mu kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu tare a ɗakin mijin. Allah ya sa a kira ni a ce wance za ta yi aure. Dukkan mu wanda muka fito a iyayen nan mu uku, Gimbiya, Fulani da ni, ina ga sallaman mu na ƙarshe kenan. Kilishi, Allah ya sa inda muka haɗa ka, Kilishi, ki ji aure na. Na ce ni ma in Allah ya da za ku ji nawa. Wannan mata ce in Allah ya da addu'an mu kenan ƙarshe da muka shiga mota muka rabu. To, salamu alaikum. Da farko dai suna na Hauwa Musa Adam, wacce aka fi saninta da Kilishi a cikin shirin Labari Na.
A yammacin yau rahotanni na nuni da cewa an samu rashin ɗaya daga cikin abokiyar sana'ar ku a masana'antar Kannywood. Ya wannan rashi ya zo muku, la'akari da cewa ku ne abokan sana'anta?
Gaskiya rashin Fulani wani abu ne wanda ya taɓa zuciyata sosai. Ba ni ba, yau na amsa wayan da ban san adadin shi ba. Saboda kusanci na da Fulani, kusan kowa a industry da mutane suke kira su tambayin rasuwan Fulani. Wanda ina bikin 'yata a yau ɗin nan, gobe ne ɗaurin aure. Wallahi kusan rasuwan Fulani ya tsayar min da komai. Na ji rasuwanta sosai fiye da inda ake tunani saboda zaman da muka yi da ita.
Ya za ki bayyana halayen marigayiya, musamman ma a abin da ya haɗa ku sana'a idan kuna aiki tare?
Gaskiya dai Fulani ba wai aiki muke tare da ita ba. Kusan Fulani mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 40, mun kwana ɗaki ɗaya da ita tsawon kwana 30. Fulani mutumiyar kirki ce, kuma Fulani damuwan wani ma bai dame ta ba a rayuwa ita gaskiya. Kuma kusan Fulani HD ta ce, amma respect ɗin da take bani, kusan in ce maka a kaf industry da nake mu'amala da sa'anni na kamanta, wallahi babu mai bani wannan respect ɗin. Mutumiyar kirki ce, ta rasu ta bar yarta guda ɗaya.
Ya zuwa yanzu ko akwai shiri da aka yi a ɓangaren abin da ya shafi mata sutura zuwa bisneta, akwai labarin da ya iske ku?
Eh, ba a yi jana'izanta ba gaskiya. Dan ni ina magana da ɗan uwanta, ƙaninta, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. An yi rasuwan ɗazu kamar kimanin misalin ƙarfe 5. To ba a yi mata jana'iza ba gaskiya sai zuwa gobe da safe.
To wani saƙo za ku faɗa wa al'umma la'akari da wannan babban rashi da aka yi?
To gaskiya dai sai dai in ce jama'a su taya mu addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya bar ya raya abin da ta bari. Kuma duk wani mai sauraron mu a wannan tashar, mutuwa na san ba sai in kayi aure za ka shiga aljanna ba, amma dan Allah su rinka mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu mazaje na gari. Mu ya aure, babban burin mu mu mutu a ɗakin mazajen mu, su sa mana ƙasa akan kabarin mu. Gaskiya mutuwan Fulani yau ya taɓa ni sosai fiye da tunanin mutum, tun da dai although ni ko da yaushe dama babban buri na Allah ya bani miji mafi alkhairi wanda zai riƙe ni ya ji tausayi na, mu zauna lafiya in mutu a ɗakin shi.
La'akari da cewa kin kawo wannan batu ɗin, a iya cewa kafin ta rasu tana da aure?
Fulani ba ta da aure, kuma ba ta da burin da ya wuce ta yi aure. Don kusan wannan aikin da aka yi ƙarshen nan da muka gama wannan labari na kusan sallaman da muka yi wa junan mu kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu tare a ɗakin mijin. Allah ya sa a kira ni a ce wance za ta yi aure. Dukkan mu wanda muka fito a iyayen nan mu uku, Gimbiya, Fulani da ni, ina ga sallaman mu na ƙarshe kenan. Kilishi, Allah ya sa inda muka haɗa ka, Kilishi, ki ji aure na. Na ce ni ma in Allah ya da za ku ji nawa. Wannan mata ce in Allah ya da addu'an mu kenan ƙarshe da muka shiga mota muka rabu. Addu'an mu Allah ya ba mu mazaje mai ta zumunci a gidan mazajen mu.
Sakamakon yunkurin mai son samun abin da rai ke so, sai samun.
Ga kinan ƙatuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.